Tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya shiga tasko a yayin da Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Jihar Kano ta ƙaddamar da bincike kan faifan bidiyon dala. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Hukumar Karɓar Koke-koke da Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Jihar Kano, wato PCACC, ta sake buɗe babin binciken tsohon Gwamna Abdullahi Ganduje kan faifan bidiyon dala. Sannan kuma hukumar ta zargi tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da karɓar daloli na cin hanci daga hannun 'yan kwangila. Sannan kuma hukumar ta ce za ta haɗa kai da wasu hukumomi a yayin binciken don tabbatar da an kare kima da darajar jihar Kano. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoto. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Hukumar karɓar koke-koke da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wato PCACC, ta ƙaddamar da bincike a hukumance kan tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje kan faifan bidiyonsa na karɓar rashawa. Shugaban hukumar, wato Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ne ya bayyana hakan a ranar Talata a wata ganawa da manema labarai a Kano. Daily Trust ta rawaito cewa a makon da ya gabata ne shugaban hukumar ya sha alwashin sake tado da bincike kan bidiyon tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje. A cikin faifan bidiyon da ake tuhumarsa da shi, wanda ya haɗu a wani lokaci can baya, an ga Ganduje na karɓar curin dalolin Amurka yana cusawa a cikin aljihunsa. An dai yi zargin cewa Ganduje ya karɓi waɗannan kuɗaɗe ne daga hannun 'yan kwangila, zargin da tsohon gwamnan ya musanta. Rimin Gado ya bayyana cewa hukumar ta fara gudanar da binciken a hukumance, kuma a halin yanzu tana nazari kan fayafayen bidiyon. Ya kuma bayyana cewa sun rubuta hukumar EFCC takarda ta neman haɗin kansu wajen gudanar da binciken. A rahoton jaridar Vanguard, Muhuyi ya bayyana cewa za su yi ƙoƙarin ganin cewa sun binciki bidiyon da kyau, saboda a cewarsa abu ne da ya shafi kima da darajar jihar Kano. Muhuyi Magaji ya kuma tabbatar da kama wani tsohon kwamishinan a lokacin Ganduje, wato Injiniya Idris Wada Sale, kan zargin almundahanar kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 1. Ya ce tsohon kwamishinan ya yi wadaƙar naira biliyan 1 ne gab da ƙarshen gwamnatinsu, da sunan za a gyara wasu manyan hanyoyin jihar Kano. Ya ƙara da cewa an kuma kama babban sakatare na hukumar kula da kayayyakin jama'a, wato BPP, Mustapha Madaki Huguma, da kuma daraktan kuɗi da daraktan bincike da tsare-tsare na hukumar a ranar Litinin. Legit.ng a baya ta kawo muku wani rahoto kan wani ƙorafi da aka shigar a gaban kotu na neman ta dakatar da EFCC daga bincike ko gayyatar tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Tsohon wato Attorney General na jihar Kano ne ya shigar da koken, inda ya buƙaci a jira har lokacin da aka gama shari'a tsakanin Ganduje da Jafar Jafar na jaridar Daily Nigerian. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan na ƙara mana azama da ƙaimi wajen zaƙulo muku labarai a cikin saƙo da kuma lungu na Najeriya da ma ƙasashen ƙetare.